Na gaggawa ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto. Dan girman Allah, mai girma gwamna, muna kiranka, muna kira da babban murya. Wayannan bayan Allah, akwai abubuwa wayanda alƙawulla ne wasu da dama daga cikin su ka ɗauka, wasu matsaloli guda 13 wayanda za su iya kawo maka cikas a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023, domin mun ga gwamnoni 'yan uwanka, takwarorinka, duk ba su yi abin da ka yi ba. So da haka, dan girman Allah, wa'annan bayan Allah da zan lissafa, idan lokaci ya bani dama zan lissafa abubuwan nan guda 13. Idan kuma na ga bidiyon zai yi tsayi, zan tsakaita in faɗi adadin abin da na faɗa. Daga baya bidiyo na na gaba, idan mai girma gwamna bai duba ba, zan kawo shi. Wani zai ce, wai Jarumi, wai dan girman Allah ya aka yi kake wa'annan maganganun? Abin da yasa nake wannan maganganun, mai girma gwamna shi da kanshi yake magana kafin yana lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. Ga ɗaya daga cikin bidiyo nan, ku saurara ku ji hirar da BBC Hausa ta yi da shi. Ga bidiyon nan, ku saurara ku.
Ya zan marayi. Chairman na local government shi kai ne bai iya gyara abincin gida ne, bale daraktan da ka aiki cikin local government. In ma'aikaci tashi na ƙananan hukumomi bai zuwa local government, ruhe take. Chairman bai zama, darakta bai zama, duk sun dawo cikin gari, kowa yawo, kowa bai da An kashe ko ina da ko ina.
Kun ji da kanku. Ku diba ku ji, shi da kanshi yake magana cewa duk abubuwan da yanayin da al'umma ke ciki yanzu, kuma al'umma sun fi shiga cikin wani matsanancin talauci da yanayi da kuncin rayuwa.
Za mu tabbatar da cewa ƙananan hukumomin mulki za mu ba su gashin kansu, za mu ba su dama su yi ayyuka.
Mai girma gwamna, ya kamata a ce a duba wayannan abubuwa. Mai girma gwamna, Jarumi yana ta babatu, yana ta maganganu, an ƙi dubawa. Mai girma gwamna, dan girman Allah muna kira gare ka, ka taimaka ma wayannan bayan Allah. Abubuwan da ya kamata a ce ka, mai girma gwamna, ya kamata a ce ka cika su. Mai girma gwamna, na farko, ɗaliban School of Nursing, mai girma gwamna, su 700. Don girman Allah, mutum 700 ɗin nan ka taimaka ka biya su haƙoƙinsu. Mutum malaman School of ɗaliban School of Nursing, mai girma gwamna, ka biya musu. School of Nursing makaranta ce wadda duk wanda ya yi ta ya san da cewa, an san da cewa insha Allahu ya yi karatu mai inganci wanda zai taimaka ma al'umma shi. Mai girma gwamna, ɗaliban School of Nursing ka taimaka ka biya musu haƙoƙinsu, su 700 ne, mai girma gwamna, ba su da yawa. Mai girma gwamna, ka tuna ka ji irin damar da Allah maɗaukakin sarki ya baka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce yake cewa a ɗakin Nana Aisha wata mummuna addu'a yake cewa, ya Allah, duk wanda ka jibinta ma wani al'amari cikin al'amarin ya Allah, duk wanda ka jibinta ma jagorancin al'ummata ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta mashi. Saboda haka, mai girma gwamna, ka tabbatar da cewa wannan addu'a, idan mutane suka yi maka addu'a, to za ta bi ka. Ba mu son mutane su kama mummuna addu'a kamar yadda mutane ke yawo a titunan Sokoto suna ta yunwa, yunwa, yunwa. Ka ku saurari wannan bidiyon ku ji dan girman Allah.
A biya palliative! A biya palliative! Wayo yunwa! Wayo yunwa! Wayo yunwa! Wayo yunwa!
Dan Allah ka tausaya ma wayannan bayan Allah. Sai ɗaliban da ke karatu a Sudan, su 27. Menene mutum 27 a iya damar da Allah maɗaukakin sarki ya baka? Ko ɗan majalisa guda ɗaya yana iya biya ma ɗalibai sama da mutum 500 ko 1000 kuɗaɗen makaranta. Bale wayannan ɗalibai, mai girma gwamna, wayanda ke karatu a Sudan, su 27 ne, mai girma gwamna. Don girman Allah ka taimaka musu. Mai girma gwamna, ga malaman makaranta, sabbin malaman makaranta wayanda aka ce maka siyasa PDP suka yi ka kore su daga aiki. Mai girma gwamna, su 600 ne. Mai girma gwamna, ka taimaka ma wayannan bayan Allah mutum 600, ka fi ƙarfin su, ka fi ƙarfin gwamnatinka, ta fi ƙarfin wayannan mutane mutum 600. Mai girma gwamna, ka taimaka ma wayannan bayan Allah, ka maida su dangane bakin aikin su, mai girma gwamna. Mai girma gwamna, sai ɗaliban ma'aikatan CSC, Civil Service Commission, mai girma gwamna, su 400 ne. Don girman Allah, mai girma gwamna, ka taimaka ma wayannan bayan Allah mutum 400, ka fi ƙarfin su. Ga 600 malaman makaranta, ga ma'aikatan Civil Service Commission, ma'ana CSC, ka taimaka ka maida wa'annan bayan Allah, su 400 ne, mai girma gwamna. Cikin dukiyar da cikin mulkin da Allah ya baka, giyan mulki tabajjan ka, mai girma gwamna, ka riƙa yin abin da bai dace ba, kuma kai alƙawali da cewa ba za ka zalunci al'ummar jihar Sokoto ba. Ga bidiyon nan, ku saurara ku ji.
Rantse ma 'yan jihar Sokoto da Allah, wallahi ba zan ci amanar ku ba. Wallahi duk inda hakkin jihar Sokoto ke, sai mun kwato shi.
Ka furta baki kana cewa ba za ka zalunci al'ummar jihar Sokoto ba. Mai girma gwamna, ga wasu bayan Allah su ma su 575. Mai girma gwamna, mutum 570 malaman lafiya na agency. Malaman lafiya na agency, mai girma gwamna, wayannan bayan Allah ma a taimaka musu, a maida su bakin aikin su, a biya su haƙoƙin su, mai girma gwamna, su 575. Sai ɗaliban da ke karatu a School of Matriculation, mai girma gwamna, Ɗaliban da ke karatu a School of Matriculation, mai girma gwamna, wa'annan ma bayan Allah suna son su wuce su yi karatu, domin karatu a al'umma shine abin da zai taimaki al'umma mai rage yawan ta'addancin nan da ke damun mu a arewacin Najeriya, musamman a jihar Sokoto, wadda suna ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar 'yan security. Mai girma gwamna, wayannan bayan Allah da kace baka maida su, ai PDP suka yi. Wasu mutane sun zo sun zuga ka, sun ce maka ai wayannan mutane PDP suka yi, gakka maida su, kaza kaza. Wallahi wayannan bayan Allah ba gaskiya suka gaya maka ba, ƙarya suke. Duka bayan Allah da nake faɗa cewa ba ta yiwuwa a ce mutane gaba ɗaya su zama ɗaya, ba ta yiwuwa. Mai girma gwamna, wayannan bayan Allah ka taimaka musu, ka taimaka ka maida su bakin aiki. Ba mu son, mu ba za mu so mutane su riƙa maka mummunan addu'a ba, domin ba mu jin daɗi. Mu masoyanka ne na gaskiya. Mai girma gwamna, ka taimaka mu wayannan bayan Allah. Wallahi idan mu ba masoyanka bane, sai dai mu je mu shige cikin ɗaki mu ci gaba da yi maka mummunan addu'a. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma sahabin shi Mu'azu dan Jabal, lokacin da ya tura shi gwamna a Yemen, yake cewa ya Mu'az, bayan ya gama yi mashi wasiyoyi, lokacin da zai bar garin Madina, manzon Allah yake cewa ya Mu'az, ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta. Gwamna ne ya tura a Yemen a matsayinka yanzu na gwamnan Sokoto. A wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Mu'azu dan Jabal, yake cewa ya Mu'az, ittaqi da'awatul mazlum. Yake cewa ya Mu'az, ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, domin addu'a wanda aka zalunta ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Mai girma gwamna, kar manta da alƙawarin da ka ɗauka na tsaro. Mai girma gwamna, tsaro yana ƙara taɓarɓarewa a jihar Sokoto. Ga azumi yana karatowa, yunwa ta yi yawa. Mai girma gwamna, ban son bidiyon nan yayi tsawo, akwai bidiyo na nan tafi wanda zan yi da ambatan sauran abubuwa. Amma mai girma gwamna, wayannan bayan Allah da aka ce maka NPDP ne wayanda ka sauƙi, mai girma gwamna, muna roƙonka dan girman Allah ka taimaka ka mai da wayannan bayan Allah. Allah ya sa mu dace.